Time ɗin Giwa ne, tenuwan Giwa ne, amma kuma ga ɗan Birnin Gwari ya sai kuma yana so a tabbatar mashi automatic ticket. In dai har jam'iyyar ADC tana buƙatan ta yi nasara a Giwa da Birnin Gwari a dukkan mazaɓu, tun daga kan president zuwa senate zuwa reps zuwa assembly zuwa governor, to dole ne, ba wai zaɓi ba ne, dole ne sai ta tabbatar mana da haƙƙinmu, tunda haƙƙinmu ne, ba wai roƙo muke gurin wani ba.
Sunana Idris Sadau Shika daga ƙaramar hukumar Giwa Local Government. To, abin da ke tafi da ni yanzu haka, gani ina party office na jihar Kaduna na ADC, na baro ƙaramar hukumar Giwa saboda ba a firamare na ADC ba, sai muka samu labarin wani fasa gurbi ɗan takara ɗan majalisa da yake kai, saboda jam'iyyar APC ta kore shi kan ba zai samu automatic ticket ba, saboda mulki ake na karɓa karɓa tsakanin ƙaramar hukumar Giwa da Birnin Gwari. Mu 'yan uwan juna ne, uwan mu ɗaya uban mu ɗaya. Mulki muke, in muka shekara 4 su ma su karɓa su shekara 4. Na ɗaya da kwai iyayenmu, kakanninmu, mai girma Farfesa Ango Abdullahi da mai girma wazirin Birnin Gwari da tafidan Birnin Gwari da kuma iyayenmu da ke Birnin Gwari, din sun san da wannan cikakken alkawari da aka yi na karɓa karɓa, dan karɓa karɓan ba ta kawo shi. Don haka muna kira ga uwar jam'iyya daga national zuwa jiha zuwa ƙaramar hukuma zuwa ward da su duba wannan al'amari na maganan karɓa karɓa. Dan dama in Giwa ke yi duka jam'iyyun nan gaba ɗaya, da sabon jam'iyya da tsohon jam'iyya da PDP, APC, CPC, wata tarkace ne duka sukan bamba ƙaramar hukumar Giwa ne su ma su murza.
Malam, wani zai ce ita karɓa karɓan nan ba kundin tsarin mulki ba ne ya shata ta, wata maslaha ce tsakanin al'umma. Ba ka ganin mutum in bai yarda da hakan ba yana da hujjar da zai tsaya kuma mutane su bashi dama ya ƙara samun dama?
Daman ita jam'iyya ba ta yarda da haka ba. In jam'iyyun nan da suke zuwa sun san da wannan alƙawarin, alƙawari ne wanda ake tun lokacin iyaye da kakanni. Don haka shi abin da yasa yake so ya wannan abin saboda APC yake da suka hana shi sai ya gudu, sai ya dawo saboda yana tunanin ya dawo da kujera. To ko da yake APC ba aikin da yayi, dan Giwa da Birnin Gwari ma ba ta da wakili a wannan shekara hudun da yake tunkara zai na karasa.
Yawanci kusan duk ta hanyar zaɓen fidda gwani ake fidda 'yan takarar nan. Ku ba a yi wannan zaɓen ba kenan a wurin ku?
Ai ba a yi zaɓen ba. Birnin Gwarin ma sun ce ba su san shi ba. Ya dage shi kuma sai an bashi automatic ticket, ba za a yi primaries ba. To mu mun fi son a je a buga primaries na tsakani da Allah, in mun faɗi mu san mun faɗi, in ya faɗi ya san ya faɗi. To amma alƙawari ne, saboda alƙawari ta kawo shi. Shehu Bakauye ma lokacin 2003 ya sai fom, aka gaya mu mai girma gwamna El Rufa'i alƙawari ne Giwa da Birnin Gwari, ce to Shehu Bakauye ka haƙura, ya sa kwamiti a majalisa aka yi zaman, shi ya sani har da ni a ciki aka wannan zaman. Dan haka muna son wannan alƙawarin da ta kawo shi kuma ya haƙura da alƙawarin da ta kawo shi, wani shi ma ya zo yi.
Amma ba ka ganin wani zai ce kila kuna da wata manufa ne, shi yana da tare da al'umma, kila an ba shi dama yasa kuke zo kuna ta wannan zarge-zargen?
Ai ga da kwai ɗan dogon da zai bayani, ai bai da jama'a, saboda da yana da jama'an ma su za su ce ya fito. Dan bai da su ne yanzu yake nema ya sa kanshi. To da ka ga ɗan dogon zai maka bayani.
Sunana Jamil Abubakar daga Birnin Gwari Dogon Dawa. Ba zargi ba ne wannan abu, kowa ya sani, ba wai hurumi ba ne na jam'iyya, hurumi ne na dattawan Giwa da dattawan Birnin Gwari. Tun ba a haife mu ba an zauna an yi wannan agreement kuma akan shi ake. Har gobe da jibi shi ma ya san tsari na karɓa karɓa ya kawo shi. Dan da ba dan tsarin karɓa karɓan ba bana jin zai hau wannan kujeran. Kuma mu a yanzu mu da muke a cikin Birnin Gwarin, muke a ƙauyukan Birnin Gwari, to mu ba ma san cewar muna da wakili a majalisar tarayya ba. Dan babu wani abu da za mu iya shaida ma mu ce shine ya kawo mana shi.
Kun zauna da shi ne kafin ku yi wannan maganganu na cewar ga abubuwan da kuke ganin ya kamata a yi?
Ai shugabannin jam'iyya sun zauna da shi, mu kuma shugabannin jam'iyya ai muna alfahari da su, kuma muna zama da zaman su, muna magana da maganar su ne. Har gobe kuma suna nan akan wannan tsari. Shi abin da yake so a mai free ticket, kaga free ticket kenan baya buƙatar yawon shugabannin jam'iyya, balantana wanda su jam'iyyar da ta mulka gaba ki da.
Katamaimai me kuke so ku ga an yi?
Ranka ya daɗe, domin Allah wannan tsari na karɓa karɓa shi muke so mu tabbata a ci gaba da shi, domin tsarin karɓa karɓa har gobe da jibi mu a gare mu, tunda mu ne nan ake so mu zo mu zaɓa mu tura, to mu muna nan akan tsarin karɓa karɓa. Matuƙar aka rushe shi, wallahi mu ma an rushe tafiyar mu, an rusa duk inda ake tunanin za mu je mu taka rawan gani.
Yanzu kaddara ba a yi muku yadda kuke so ba, wannan da kuke zargin yana so ya karfa karfa sake tsayawa takarar nan, wani mataki za ku ɗauka?
Ranka ya daɗe, karfa ka manta. Shi adalci kana iya gane shi ne ga wanda zai maka adalci, ko ba haka ba? Ranka ya daɗe, hankali yan arewa ya fara dawowa jikinsu. Muna siyasa ne bisa fahimta, bisa yarda da kuma tunanin abin da zai faru. Na farko dai duk jam'iyyar da kaga ta yi maka adalci kai talaka, to kana sa rai wannan zai zama wakilinka a ciki, shi ma zai maka adalci. Duk ko abin da kaga ba a yi maka adalci, an saurare ka, an tabbatar maka da korafinka ba, to bana tunanin ko da wanda aka samu wakili a ƙarƙashin wannan tafiyar zai maka adalci. Mu 'ya'ya ne na jam'iyyar ADC ƙarƙashin wannan lokaci da muke ciki na 2027 da muke so mu tabbatar mun tura wakili. Domin Allah muna da jam'iyyu da dama wanda suka yi abin da ya dace, tunda daga APC ya fito, kuma rashin free ticket ɗin nan da aka ki bashi Shine yasa ya dawo ADC, kuma sun san da hakan nan, shi kuma yake nema a mai free ticket ɗin nan. Ranka da yana mai tabbatar ma in har ba free ticket mu ma ba mu, shikenan kawai.
Kamar me kake nihi da in ba free ticket ba ku?
Ranka ya daɗe, jam'iyyar nan Allah ya kawo ta, shugabanni suka kawo ta, kuma mu talakawa mu muke tallata ta, mu muke kai ta ko ina. Ba za mu sa ganda gurin shiga duk, za mu wayar da kan mutane, mu rusa duk abin da muka yi na wahala.
Kana nufin za ku yi wa jam'iyyar zagon ƙasa kenan idan ba ku yi muku abin ba a yi muku abin da kuke so ba kenan?
Ai asalin zagon ƙasa, in akwai zagon sama ta bakwai ma za mu iya yi. Dama shugabanni suka kawo mana wannan jam'iyya, muka shiga lungu da saƙo muka tallata ta. Haka nan za mu iya ɗaukar jikinmu mu shiga lungu da saƙo domin ganin mun tarwatsa ta wallahi ko ina da ko ina. Kuma muna da yaƙini abin da muka ce mata za su yi wallahi za su.
To amma wannan a ce ko ci gaban jam'iyyar da yankin ku kuke so ba za ku lallaba ba har ku ga an warware wannan abin domin jam'iyyar ta kai ga gaci tun yanzu tana sabuwar jam'iyya.
Ai ranka ya daɗe, adalci shi ke tabbatar da ranka ya daɗe, ai adalci shi ke tabbatar da nasara.
To amma kusan jam'iyyar a ce jaririya ce yanzu ake renanta, ba za ku lallaba ta ba?
Kaga ko idan jam'iyya jaririya ce, to ya kamata a bi tsarin da aka san cewa za a lallaɓe ta ta zama babba. Sako na ga al'umma shine mu muna nan ba gudu ba ja da baya akan tsarin karɓa karɓa, kuma muna tare da wakilai kamar yadda aka gaya maka, ga wakilin Giwa Local Government shi ma zai yi bayani da kai. Amma ranka ya muna nan ba gudu ba ja da baya, tsarin karɓa karɓa yana nan, tsarin karɓa karɓa shi ya kawo shi wannan kujeran. Saboda haka ba mu yadda ya karya mana shi ba, dan mu ba ma mu san shi dan majalisa ba ne, saboda babu wani abu da ya mana a cikin wannan kujera. Amma ga wakilin Giwa zai gabatar maka da kansa, shi ma ka ji daga bakinsa.
Sunana Malam Shamsu Abdullahi Giwa.
To Malam Shamsu, ka ji abin da mutanen yankin ku suka faɗa, me za ka ƙara a kai?
Eh, abin da zan ƙara a kai, ni kira ne zan yi ga iyayen jam'iyya a matsayina na sakatare na Giwa Ward. Zan yi kira ga iyayen jam'iyya tun daga kan national zuwa zonal zuwa state zuwa central har da duk wani mai ruwa da tsaki a jam'iyyar ADC akan su tsaya a duba wannan lamari da koken al'umma yake, wanda abin ya yi kamari fiye da tunanin su gaskiya. Eh, saboda wannan tsarin ba wai tsari ba ne wanda za a ce jam'iyya ce ta zo da shi ko na a'a, tsari ne na gari gabaki ɗaya wanda ya samo asali kamar yadda waɗanda suka gabace ne suka sanar da ka, ya samo asali ne tun daga iyaye da kakanni, kuma abu ne wanda an riga an saba da shi san. Kuma wannan tsarin yana haifar da haɗin kai, ci gaba da kuma zaman lafiya, wanda mun ko fitowa muka yi nan cikin garin Kaduna, kamar yanzu nake maka magana yanzu haka muna party office ne na ADC na Kaduna State. Ko zuwa muka yi muka zo hidiman siyasa mu cikin Kaduna, in ka ga dan Birnin Gwari wallahi ji kake kamar ka ga dan uwanka, ji kake kamar ka ga dan Giwa wanda ya fito guri ɗaya. So saboda haka abin yana ƙara mana zumunci, ina ƙara mana ƙaunar juna, kuma yana kawo zaman lafiya. Za kuma mu iya kira ƙarshe ga shugabanni da su tabbatar da wannan abin fa ya tabbata, saboda idan har aka samu matsala tsakanin da Allah, jam'iyyar ADC ta samu matsala Giwa local government gabaki ɗaya, saboda mutane ba su yarda a ɗauki haƙƙin su na Giwa local government a kai ma wata local government ɗin ba saba, alhalin kuma lokacin da haƙƙin Birnin Gwarin ya zo mun yi step back, babu wani wanda ya contesting daga Giwa local government, duka mun tsaya mun dakatar da kowa, 'yan Birnin Gwari kai suka contesting. Yanzu kuma time ɗin Giwa ne, tenuwan Giwa ne, amma kuma ga ɗan Birnin Gwari ya sai kuma yana so a tabbatar mashi automatic ticket. In dai har jam'iyyar PDP ADC tana buƙatan ta yi nasara a Giwa da Birnin Gwari a duka mazaɓu, tun daga kan president zuwa senate zuwa reps zuwa assembly zuwa governor, to dole ne, ba wai zaɓi ba ne, dole ne sai ta tabbatar mana da haƙƙinmu, tunda haƙƙinmu ne, ba wai roƙo muke gurin wani ba.
DW Hausa, Hausa, Hausa.